Rashin iyaye wani ciwo ne mai zafi wanda ba mai iya ganewa sai wanda ya rasa nashi iyayen. Allah Ubangiji ka ji ƙan iyayenmu da rahama. Hawayen littafinka masoyanka ne kaɗai za su iya karantawa. Ba dukkanin dariyar fuska ke nuna farin cikin zuciya ba. Da ka nuna wa mutane damuwarka a fuskarka, gwanda ka tashi tsakar dare ka roƙi Ubangijinka ya yaye maka, domin kuwa su mutane ba abin da za su iya maka. Shin me za ka ce wa Allah idan aka ce yau ga ka tsaye a gabansa yana tambayar ka, me yasa ka iya karanta jarida amma baka iya karanta Alƙur'ani littafinsa ba? Shin ko me za ka ce? Idan kana so Allah ya sanya wa bayin Allah girmanka a zukatansu, to ka zamo mai girmama dokokin Allah. Kada ka shagaltu da duniya da ƙyale-ƙyalen cikinta ka manta da lahira. Domin kuwa tilas wata rana za ka tafi ka bar duniyar, ka bar wa wasu ƙyale-ƙyalen duk da ka tara. Sarrafa tunani wajen aikata aiki shine ilimi, ba iya rubutawa da karantawa kawai ba. Kada ka sanya ta yin kuka, ita matarka ce. Kun yi auren soyayya da ita, sannan ka raba ta da gidan iyayenta, ta dawo ƙarƙashin kulawarka. Don haka kada ka cizguna mata, kada ka sanya ta yin kuka. Ka tsaida adalci a gare ta, kada ka zamto kullum tana yin kuka domin ka. Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Allah ya masa rahama, ya ce, bai dace ka buƙaci wata huƙuba ga mai hassadar ka ba sama da huƙubar da yake ciki. Domin kuwa yana cikin wani al'amari mai girma wanda babu abin da zai iya kwantar da hankalinsa face ganin gushewar ni'imar da kake ci. Duk lokacin da ka ƙara samun ni'ima, shi kuma zai ƙara shiga cikin azaba da ƙunci da kuma damuwa. Ko 'yan aljanna ba su samu jin daɗi ba sai da aka gusar da hassada da jin haushin juna a zukatansu. Da ba don an cire hassada a zuciyoyinsu ba, to da sai sun yi hassada a tsakaninsu kuma rayuwarsu sai ta ƙuntata. Ina jiye mana ranar da ba za mu iya goge abin da muka rubuta ko muka yi bidiyo a kan shi a social media ba, musamman a wannan kafa tamu ta TikTok. Idan kana yin nazari ko kana yawan tintintini a rayuwa, za ka gane cewar ni'imomin Allah suna da tarin yawa. Misali, ka yi duba zuwa ga halittar da Ubangiji ya maka. A nan ne za ka gane cewar ni'imomin Ubangiji ba su da iyaka. Don haka, mu kasance masu yawan godiya ga mahaliccinmu a kowane yanayi. Na bar ku lafiya. Yanayin tufafin da ke jikinki ko kuma yanayin kalaman bakinki su ke nuna daga inda kika fito. Kada ka yi baƙin ciki, shi arziki a hannun Allah yake. Allah ya ba mu arziki mai amfani. Kalar ki kalar irin mijin da zaki aura. Allah Subhanahu wa ta'ala da kanshi ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Nur aya ta 2 zuwa ta 3. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika 'alal mu'minun. Ta yaya Allah zai baki miji nagari bayan ke baki kama kanki kin zama macen ƙwarai ba? Ya ke ‘yar uwa mai albarka, ki sani cewa ƙarshen alewa ƙasa, waɗanda suka fi ki komai ma yanzu ba ta su ake ba. Ya kamata ki farka daga mummunan mafarkinki. Idan kana son ka san waye mutum, to ka duba waɗanda ya fi mu'amala da su. Bana burge ka, ni ma ba ka burge ni. Turbar da nake a kai bata maka ba, ni ma taka turbar da kake a kai bata mun ba. Baka damu da sha'anina ba, ni ma ban damu da naka sha'anin ba. Ka zage ni ko kuma ka faɗi aibu a kaina, wannan kuma kai kaga za ka iya. Baka da lokacina, ni ma kuma bani da lokacinka. Idan har ka ce za ka yi abu ne domin ka ga ka burge mutane, to fa har abada ba za ka taɓa yinsa ba. Kar ka sake ka zama ɗaya daga cikin masu bayyana aibin 'yan uwansa a ko'ina, domin kuwa wasu kamar jiran faruwar hakan suke, amma kuma a nasu ɓangaren su ba su yadda da ka ji aibin nasu ɗan uwan ba. Sai dai su so su ji naka aibin ɗan uwan a bakinka. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kuma wata kusan tafi wata kusar. Ka zauna tare da ɗan uwanka, ka ji mene damuwarsa, ku sulhunta ba tare da kowa ya ji ba. Domin yanzu kowa nasa ya sani. Na lura da cewar idan ka bari ka sa wa kanka damuwar wanda bai san kana yi ba, To fa kai kaɗai za ta dama ba tare da shi wancan ɗin ya sani ba. Kada ka shagaltar da zuciyarka a bisa tunanin abin da ba zai amfanar da kai ba. Ya kai ɗan uwana, ka shagaltu da abin da ka san zai amfane ka ko da a nan gaba.
Kada ka kasance mai saurin yankewa mutum hukunci, domin kuwa kai zahiri ka sani, ba ka da masaniya dangane da kusancinsa ga mahaliccinsa, shi kuwa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Kai kuwa ɗan adam ba ka da hujjar da za ka bambance ga ɗan wuta ga ɗan aljanna. Allah shi ne masani.
Muddin ka sa wa zuciyarka cewar ba a iya wa ɗan adam, to fa ba abin da zai dame ka game da maganganun mutane akan sabgogin rayuwarka. Abin da na fuskanta shine, ko da za ka salwantarwa da mutane farin cikinka, to fa sai an ce ga inda ka gaza. Kada ka yi abu don burge kowa, domin su mutane duk abin da kai a zage kake. Wai su waɗannan waɗanda suke zuwa comment section ɗin mutane suna zagin su, har yanzu ba su lura da cewar zagi baya fitowa a jiki ba ne? Har yanzu ba su gano cewar asarar lokutansu kawai suke ba? Inda zagi yana fitowa a jiki, to fa wasu jikinsu masaka tsinke ma ba za ka taɓa samu ba. Ka yi amfani da lokacinka sannan ka yi abin da zai amfane ka. Domin duk abin da ka rubuta ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tambaye ka.
Kamilin mutum shine wanda ya tara ababe guda uku: ga kyauta, ga daɗin zama, ga kuma yawan ibada.
Abubuwan da ke sa a ƙi karɓar addu'ar mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana karɓa wa ɗayanku addu'arsa matuƙar bai yi gaggawa ba, ya ce, na yi addu'a amma ba a amsa min ba. Sharhi: ba a yi wa Allah dole. Wani tun yanzu zai fara ƙorafin ba canji a cikin abubuwan da ya roƙa a watan Ramadana. Ya manta da cewar ita kanta addu'ar ibada ce, ko da bai ga canji ba, amma ya samu lada. Abubuwan da ke sa a ƙi karɓar addu'ar mutum kashi na biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za a gushe ana amsawa bawa addu'arsa ba matuƙar bai yi ta da zunubi ba. Ma'ana dai roƙon abin da yake haramun ne ko na yanke zunubi, kuma kada ya gaggawa. Sharhi: Allah baya son addu'a kan abin da yake zunubi, da kuma wacce mutum zai yi don samun yanke alaƙa da wani a cikin dangi, ko kuma wacce za a nuna ta sai Allah ya amsa ta a take. Idan ka makara a gurin aiki, kana jin kunyar shugabanka. Idan ka makara zuwa masallaci, ko kana jin kunyar Allah? Kana ji? Akwai miliyoyin halittun Ubangiji waɗanda ba su da aljihu, ba asusun ajiya a gida ko a banki, amma kuma ba su daina cin arziki ba. Kwantar da hankalinka, arzikinka yana nan ba zai taɓa wuce ka ba. Nemi halaliyarka, saurin nema baya kawo samu. Sirri kamar dafi yake a cikin zuciyar mace, idan har bata fito da shi ba, yakan iya kashe ta. Yana da kyau ka san inda za ka rinƙa ɓoye asirinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Muwaif Usman Adam, wacce aka fi sani da Wahif ko kuma a ce Social Ustaza, to duk all the same dai. Na zo ne zan yi magana akan yawancin comments ɗin da na fi samu. Waɗanda duk suke nuna soyayyarsu a gare ni, na gode, ina musu fatan alkhairi, sannan kuma ina nan sane da su, ina ganin comments ɗinsu waɗanda suke cewa su ma suna so na, na gode sosai, ni ma ina son su domin Allah. Waɗanda suke mun fatan alkhairi su ma ina matuƙar godiya. Tom, alhamdulillah, shi aure lokaci, kuma insha Allahu ina nan ina sa rai insha Allahu in lokaci na yi zan yi aure, za ku ji labari mai daɗi, kuma insha Allahu da zarar na yi aure za ku daina gani na, amma na san abin da na yaɗa na alkhairi yana nan yana yawo ko da bayan raina ne, kuma abin da nake so kenan ya kasance ko da a yanzu na mutu ban yi aure ba, ban ajiye masu yi min addu'a ba, ya kasance ina da wani abu da al'umma suke amfanuwa da shi, ya kasance kamar na bar sadaqatul jariya. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan kuma Allah Ubangiji ya shiga lamuranmu, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ni ce ɗin dai nan taku nan Wife Usman Adam. Na bar ku lafiya. Ka zauna da mutane da zuciya ɗaya, kada ka sake ka yaudari wanda ya amince maka. Domin ita amincewa kamar tangaran take, Da ta faɗi ta fashe, ba za ta taɓa dawowa daidai ba. Kada ka ƙulla wa kowa makirci, domin shi mugun makirci akan mai shi yake ƙarewa. Ya Allah, ka wanke mana zukatanmu daga mugun nufi zuwa 'yan uwanmu. Da shigar banza ake samarin banza. Da kin yi na banza kin zama banza, sai dai ki burge banzaye. Ka daina tsarkake kanka kana nuna kai na ƙwarai ne. Ka dinka zaƙulo laifukan ɗan uwanka musulmi kana yaɗawa, me ribar ka na yaɗa kuskuren ɗan uwanka musulmi bayan kai ma kana kuskura? Ka sani za a maka hisabi ne da abin da ka aikata, ba da abin da wani ya aikata ba. Saƙo kake son ka isar, to ka isar da shi cikin hikima banda hayaniya. Ya Allah Ubangiji ya sa mu dace. A halin yanzu ko sabuwar riga mutum ya saya sai an masa hassada. Balantana a ce mutum ya sai gida, ya sai mota, ko kuma ya gina manya-manyan shagunan kasuwanci. To zai zama abin yi wa hassada da baƙin ciki a tsakanin mutanen da yake rayuwa da su, kai ba ma iya su kaɗai ba, 'yan uwa har da abokai. Na fahimci cewa ita wannan rayuwar tana da buƙatar sirri. A lokacin da mutane za su fara ganin ci gabanka, to a lokacin wasu za su rinƙa bibiyar ka har su ga sun karya ka. Shi yasa nake ganin kuskuren masu bayyana rufin asirinsu a social media. Mutanenmu sun fi son su ga kana rayuwa cikin ƙasƙanci da takuri. Amma da zaran Allah ya maka rufin asiri, to a nan ne za ka ga an fara maka hassada da munafurci har a nemi a ga an karya ka. Ita hassada ba inda take kai mai yin ta sai tashar ƙasƙanci da koma baya. Kana yi wa mutum hassada yana ƙara samun ci gaba, kai kuma kana ƙara komawa baya. Duk wanda ka gani da rufin asirinsa, to ba wayansa ba ne ya basa, Allah ne mai bayarwa. Ba hasada za ka tsaya yi ba, ka je ka nema a gurin Allah, Allah zai baka, domin shi Allah ba marowaci ba ne. Kana rayuwarka kai kaɗai, ba ruwarka da shiga sabgar mutane, amma idan mahassada da munafukai yana kanka, sun bar kiwon dabba sun dawo kiwon mutane. Ya Allah, ka raba mu da hassada, ka sanya katangar ƙarfe tsakaninmu da mahassada da kuma munafukai. Abun farin ciki ne ka zama ɗaya daga cikin nau'in irin mutanen da idan aka tuna su ake jin daɗi saboda iya mu'amalarsu. Ba daidai ba ne ka dunga amfani da son da masoyinka yake maka kana cutar da zuciyarsa. Duk wanda ya ce yana son ka, to a duniyar nan dai baka da tamkarsa, kuma ya gama maka komai. Shi masoyi zinare ne wanda azurfa ba za ta taɓa kai shi daraja ba. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu da dariyar maƙiya. Ya Ubangiji, duk rintsin zamani ka kiyaye mutuncinmu da addininmu da kuma suturarmu. Ya Allah, muna neman gafararka da afuwarka da tausayawarka wadda ba ta da iyaka. Tabbas akwai ciwo ka so wanda baya son ka, amma da za ku bi shawarata da kun so wanda suke son ku. Domin kuwa Hausawa sukan ce son maso wani ƙoshin wahala. Ya kai ɗan uwana, kada ka kasance ɗaya daga cikin mutanen nan masu ƙauracewa masallatai bayan wucewar Ramadan. Ka yi ƙoƙari ka ga ka ci gaba da aikata kyakkyawar ɗabi'ar da ka koyo a cikin watan Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci, 'yan uwa masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Adeer TV. Muna muku barka da wannan lokaci. Idan kai ko ke bakuwa ne a cikin wannan tasha namu mai albarka, kai haƙuri ka ɗauki hannunka mai albarka ka danna mana wannan alama ta subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.